Wannan bayanin tasarrafi ne mai sauƙin gaske za mu yi yanzu insha Allah.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين أتو سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwa musulmi na cikin wannan gida namu na Sabon Makabci TV mai albarka, da malamai da shene da sharifai da yan uwa na almajirai, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon sirrin da za mu yi bayaninsa na tasarrufin kuɗi da kuma dukkanin irin yadda ka juya shi, ko tsintuwar kuɗi, ko kuma mallakar abubuwa da dama ta wannan babban sirri da za mu yi bayaninsa insha Allah. Saboda haka ku biyo mu ku saurari wannan.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwanka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa. So dan uwa, yanzu za mu yi maka wannan bayani na wannan babban hatimi na tasarrafin kuɗi mai albarka. Wallahi in har ka taɓa jarraba tasarrafi bai tashi ba, kai ƙoƙari maza maza ka jarraba wannan, domin tabbas wannan mujarrabin ne, mujarrabin ne. Wallahi matuƙar kayi wannan, sai Allah ya maka arziki a duniya, sai ka samu kuɗin, duk abin da ka rubuta sai ka same shi. To dan uwa, yanda zaka yi wannan rubutu na wannan hatimi, zaka samu ƙasa ta kasuwa ko ta wani babban supermarket, ƙofar supermarket din, ko na wani babban store, ko na wani office, ko na wani kamfani misali, wanda dai ka tabbata ana tara jama'a sosai da sosai a gurin. To in ka samu ta, sai ka samu ɗakin ka mai tsarki mai tsafta, sai ka baza wannan ƙasa sosai. Ma'ana idan ka baza ta, za ka samu farin kyalle. To amma kafin ka samu farin kyallen, za ka rubuta kamar yadda ka ga wannan hatimi a haka. Guri na farko za ka rubuta ya Allahu, na biyu ya Rahmanu, na uku ya Rahimu, na huɗu ya Alfatahu ko ya Fatahu, amma dai ba mu sa ƙarashen ba. Na biyar na tsakiya kenan za ka rubuta ya Razzaku, na shida za ka rubuta ya Alim, na bakwai za ka rubuta ya Hannan, na takwas za ka rubuta ya Mannan, na taran su shine za ka rubuta inna ma amru idza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. To a tsakiyar wannan ya Rahimu shine gashi nan za ka ga an sa gida, nan an sa mota gurin ya Rahimu, sannan an sa kuɗi, an sa aure, an sa hajji, an sa mulki, sarauta, ilimi, ma'ana duk irin abin da kake da buƙata kenan. To dan uwa, yanda zaka yi wannan aiki a nan shine idan ka rubuta su kamar haka, rana ta farko a kwana 9 ake wannan aiki. Rana ta farko za ka yi wuridin ya Allahu ya Allahu kafa 1111. Rana ta biyu za ka yi wuridin ya Rahman ya Rahman kafa 1111. Rana ta uku za ka yi wuridin ya Rahimu ya Rahimu kafa 1111. Rana ta huɗu za ka yi wuridin ya Alfu ya Fattahu ya Fattahu kafa 1111. Rana ta biyar za ka yi wuridin ya Razzaku kafa 1111. Rana ta bakwai za ka ta shida za ka yi wuridin ya Alim kafa 1111. Rana ta bakwai za ka yi wuridin ya Hannan kafa 1111. Rana ta takwas za ka yi wuridin ya Mannan kafa 1111. To rana ta taran fa anan aikin yake. Rana ta taran anan aikin yake. Za ka yi wuridin inna ma amruhu idza arada shi an yaqula lahu kun fayakun. Amma kuma ranar ne fa ranar da buri zai cika. Kafa 1100 shi ma da 11. Sannan kamar yadda ka ga wannan salatin annabin, shi ma za ka yi shi 1111. Za ka samu kayan haɗin ka, turarenka na wardifas, shi kaɗai ya wadatar, sai farin kyalle. Ka rufe wannan hatimin, ka yayyafa wannan turare na wardifas a kan wannan farin kyalle, sai ka yi wuridinka, sai ka fara a ranar farkon kenan. Kuma ba a ɗagawa, wani baya shiga ɗakin har sai kai kaɗai, ka tabbata kai kaɗai kake shiga tun daga wannan kwanaki 9. Ko da kuwa yana shiga, kana kowa shiga wannan tsawon kwanaki 9, sai ka aikin ka ka gama. Kuma ba a ɗagawa har sai an gama insha Allah. Kuma ko da ka gama ɗin, kafin ma ka gama, kafin ka gama sai ka ji alamun tabbas, sai ka ga wannan farin kyallen yana ɗagawa, yana kumburwa, yana kumburwa, yana kumburwa. Daga kaji ina ma'amuru idza arada shi kafa 500 ma, wallahi zaka ga wannan farin kyallen yana ɗagowa. To idan kai haka ya dan uwana, idan baka da kuɗin da zaka sai turaren Wardifas, domin gaskiya yana da tsada, sai ka samu turaren ka na wardi, ka sami tufaful jinni, ka sami shuhurul jinni. Waɗannan guda ukun sun wadatar, sai ka yayyafa su a kan wannan farin ƙyallen da ka rufe wannan hatimi da ka rubuta. To idan kai haka, aikinka ya riga ya kammala. Sannan ka yi wuridinka cikin natsuwa, kuma a kullum kafin a fara wannan wuridin sai ka yi waccan sallar da muka faɗa maka a baya, raka'a biyu, Fatiha, alam nashara, Fatiha, inna anzalnahu. Insha Allahu a zauna ayi mafitahul amal din, za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wallahi matuƙar ka jarraba sirri na tasarrafi bai taɓa tashi ba, to kai ƙoƙari ka jarraba wannan. Sunanka kenan kayi tasarrufi, kayi sirri na tasarrafi ya ta insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode.